To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Jakadiya. Za a yi wa yara miliyan 2.9 allurar rigakafin cutar shan inna a Katsina. Gwamna Masari na ci gaba da yin bankwana da al'ummar jihar Katsina. 'Yan sanda sun kama gwamman mutane da suke zargi da laifuka daban-daban. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar lafiya matakin farko, haɗin gwiwa da hukumomin lafiya na duniya, sun ce za a yi wa yara kimanin miliyan 2.9 allurar rigakafin cutar shan inna a faɗin jihar. Jami'an kiwon lafiya na gwamnatin jihar da na hukumomin bayar da tallafi na duniya ne a ranar Larabar da ta gabata suka bayyana haka a gaban manema labarai, jim kaɗan bayan fitowa daga fadar Mai Martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, kan wata ziyara da suka yi ga sarakunan jihar domin neman haɗin kansu ga lamarin a matsayinsu na uwayen ƙasa.
So makasudin zuwan wajen sarki shine domin mu nemi goyon baya kuma mu nemi tabarruki ga Mai Martaba Emir domin ya sa hannu ya taimaka domin wannan al'amari da za a yi na alluran rigakafi a ko'ina a faɗin jihar nan ta Katsina, mutane su rungume shi domin alfanun da yake tare da shi. Kuma sarki ya nuna cewa wannan al'amari ba sai ma mun zo mun roƙa ba, aiki ne wanda Allah ya aza mishi da shi da muƙarraban shi, kuma ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, alhali sai ya tabbatar da cewa duk wani wanda ya rayu a ƙasa ta sai ya tabbatar da cewa ya ba da goyon baya ne ga wannan al'amari.
2.9 million children to be vaccinated during this campaign. And you know the campaign is multi campaign. We have FIPV, which is injectable polio, and we also have oral polio that will be dropped into the mouth of the children.
Gwamnatin jihar dai da sauran hukumomin lafiya sun yi shirin fara rigakafin cutar shan inna a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa, 15 ga watan nan na Mayu, kuma za a fara ne da wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar a kashi na farko kafin a je a zagaye na biyu. Ƙungiyar Dattawan Jihar Katsina ta bayyana Gwamna Aminu Bello Masari a matsayin haziƙin gwamna wanda za a iya jimawa ba a samu irinsa ba a fuskar baza ayyukan alkhairi a faɗin jihar ba tare da nuna bambancin siyasa ko ɓangare ba. Shugaban ƙungiyar dattawan Maraɗin Katsina, Alhaji Ahmadu Kurfi, wanda ya samu wakilcin sakataren ƙungiyar, Alhaji Aliyu Sani Muhammad, ya roƙi Gwamna Masari da ya karɓi muƙamin gwamnatin tarayya domin jihar da ƙasa baki ɗaya su ci gaba da amfana da kyakkyawan shugabancinsa.
Ba za mu manta abubuwan alkhairi da kai mana ba ko kuma wanda kake mana. Ubangiji Allah ya maka jagora, ya ƙara daraja da ɗaukaka. Muna roƙonka once again, don Allah in an baka mukami a sama ka karɓa. Don mun ji mun samu labari ka ce ba ka so. Don Allah ka karɓa saboda mutanen da kake da su da yawa, a wanda za ka bari nan da wanda za ka iske can. Kuma da ita kanta ƙasai, in kana cikin gwamnatin mun tabbata za ka ba ta direction. Ka nuna mana kai dattijon ƙwarai ne, ka yi mana ayyuka da yawa wanda in muka fara lissafa su ba za mu tashi a nan ba. Illa iyaka a madadin secretariat da 'yan secretariat muna godiya ƙwarai da gaske.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta bayyana wata nasara da ta ce ta samu na kama mutane 72 da yawancinsu matasa bisa zargin aikata laifukan da suka haɗa da fashi da makami da ƙwacen waya da aikin ƙauranci da fyaɗe tare da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Mai magana da yawun rundunar, CSP Gambo Isa, ne ya gabatar da masu laifin a gaban manema labarai a hedikwatar 'yan sanda da ke cikin birnin jihar.
Kuma mun sanar, mun faɗa, mun ja kunnen iyaye cewa su kula da 'ya'yansu, cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ba za ta tsaya ta sa ido ba wasu ƙauraye 'yan daba da 'yan ta'adda 'yan fashin waya su ringa bi suna saran mutane suna ƙwace musu dukiya. Kuma a dalilin haka muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Shatima Muhammad ya ba da umarni cewa lallai duk inda wani lungu yake da saƙo, inda wani ƙaura yake, inda wani ɗan fashin waya yake, a bi shi a kama shi. Wannan dalili ya sa yau da yardar Ubangiji muke gabatar muku da cewa rundunar 'yan sanda Ta yi nasarar kama irin waɗannan ɓata gari su 72 kamar yadda kuke ganin su, ga su nan. Kuma a cikin 72 nan, da yawa daga cikinsu ana zargin su da laifuka kala-kala.
A ci gaba da bankwana da yake da al'ummar jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari ya kai ziyara fadar Mai Martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar. A yayin ziyarar, Gwamna Masari ya bayyana gamsuwarsa akan gagarumar gudunmuwar da masarautar Daura ta baiwa gwamnatin a tsawon mulkinta na shekara 8. Inda a yayin mai da jawabi, sarkin na Daura ya jinjina wa dattaku da jajircewar gwamna mai barin gado wajen ciyar da jihar gaba.
A girma gwamnan jihar Katsina, kamar yadda ka sani, duk abubuwan da kake tsammani da waɗanda suke tsammani su gaya maka ka wuce haka nan. Kasancewarka shugaban wannan gwamnatin ta jihar Katsina shekara 8 yau, ka yi abubuwa irin wanda sun wuce a yi bayanin su, ko sun wuce a manta su, kuma babu takardar da za ta yi sai dai a samu shafi 500 ko 1000 kafin a zana abubuwan da ka yi. Amma muhimmi, wasu kaɗan daga ciki, na tabbata babu gwamnan da ya taɓa riƙe gwamnan jihar Katsina ba a samu matsala ta albashi da allowance na ma'aikata na ƙananan hukumomi da gwamnati ba. Amma tun da kawo shekara 8 ba ma'aikacin gwamnati ko na ƙaramar hukuma ko na parastatal da zai kukan bai samu albashi ba na wata ɗaya ko wata biyu, ƙarya yake. Bisa talaucin da jihar ka take cikin rashin kuɗi, ka yi duk abin da za ka yi na gwargwadon ayyuka daban-daban daban-daban cikin wanda baka sani ba ka manta su ma ka yi.
Yanzu kuma sai labarin wasanni. Ƙungiyar marubuta labaran wasanni ta ƙasar Ingila ta zaɓi ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Erling Haaland, a matsayin gwarzon ɗan wasanta na gasar Firimiya na bana. Ƙungiyar ta kuma zaɓi Bukayo Saka da Martin Odegaard na ƙungiyar Arsenal a matsayin na biyu da na uku, sai Kevin De Bruyne na Manchester City a matsayin na huɗu a jerin gwarazan 'yan wasan nata na bana a gasar Firimiyar ƙasar Birtaniya. Erling Haaland dai ya ci wa ƙungiyarsa ta Manchester City kimanin ƙwallaye 52 a dukkanin gasanni a kakar wasanni ta bana. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an ku.